Wallahi ne ina da dama duk wannan 'yan matan na fim ɗin nan, wallahi duk sai na aure su.
Sai a kawo sai sababbin suka shigo su ba.
Dukkansu sai sababbi kuma su shigo. Ni ina nan akan tabarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin dama na gini ne akan qala Allahu qala Rasulullah. Fiyayyen halitta wanda aka yi duniya da lahira domin sa, cewa ya daraja ya mace guda biyu ce, kabarinta ko ɗakin mijinta. In ba ta kabarinta ta kasance tana ɗakin mijinta, in ba ta ɗakin mijinta ta kasance tana kabarinta. To kamar yadda ake ta cece ku ce, duk mutumin da ya haihu ko ma baka haihu ba, idan kana da 'yar uwa ta haihu ko baka da 'yar uwa kana da ɗan uwa, in dai haifarka aka yi aure aka haife ka, to baka da wata shawara da zaka ba 'ya mace a rayuwar duniya wacce ta wuce ta yi aure. 'Ya mace duk duniya ba ta da wani abu da ya fi aure a gurinta, ko me za ta yi wallahi in dai ba auren nan ta yi ba, wallahi ba ta da wata daraja.
To kai ma kana cewa kada su shigo masana'antar su je su yi aure kenan?
A yi mana, ni ma ina goyon bayan kar su shigo.
Baka ga baiken kalaman Hadiza Gabon ba kamar yadda sauran jarumai suka yi?
Ni wallahi ban san ta yi ba, ban ji ba, sai yanzu ɗazun nan nake jin labari an ce Hadiza Gabon ta ce kaza, ta ce kaza. To Hadiza Gabon dai mace ce, kuma idan ka kula yanzu shekarar ta nawa a cikin wannan masana'antar, kuma daidai da rana ɗaya ina jin ba wanda zai ce ya ji labarin an kawo kuɗin aurenta ko an sa mata rana ko kuma tana shirye-shiryen aure, duk suna faɗa da baki ne. In son samu ne dukkaninsu, duk wata ƴa mace da take Hausa film industry kamata ya ta yi ritaya ta je kuma ta koma bauta Allah ta aure.
To da su wa za ku yi fim ɗin kuma?
A wasu ne za su shigo ai.
To.
Oke, waɗanda suka jima ana damawa da su ya kamata su yi ritaya.
Ai har a'a yanzu ka taɓa ganin kwari ta dakata ka je dakata, ai dole sai an yi sabon zubi ne.
Wato kana magana na cikin su tafi.
Wallahi na cikin su tafi, wasu ne za su ƙara zuwa.
Yanzu kai da kana da iko yanzu na cikin nan sai ka aurar da su.
Wallahi ne ina da dama duk wannan ƴan matan na fim ɗin nan wallahi duk sai na aure su.
Sai a kawo sai sababbin suka shigo su ba.
Dukkansu sai sababbi kuma su shigo.
To ai ka ce sababbin ma su je su yi auren kar su shigo.
A'a to ai za su shigo ɗin.
Eh.
Ai duniya ba za ta taɓa tafiya fa ba yanzu, wallahi azima ba wani zamani da zai zo a ce dan matan duniya su yi aure, babu wannan zamanin.
Na gane. Amma kai a shawara ka shine na cikin da kana da iko duk za ka aurar da su.
Ni a shawara ta yau zan aure su.
To idan aka ce wataƙila kai ma ka zaɓi wata daga ciki mana ka yi da ita.
A to ai ni ba ni da ƙarfin da zan iya mace uku yanzu, mata na biyu fa.
Shine a rage ba? A in ita za ta
Kai ni mata na ma uku, domin mota ta ma mace ce. Saboda wani lokacin abin da motar za ta ci, billahi lazi matan na ma ba za su ci ba. Kwanan nan 120,000 mota ta ta ci, tana zubar da oil seal.
Da na to ai kana. To yanzu misali kana goyon bayan abin da ita Gabon ta faɗa kenan.
Ni wallahi ina goyon bayan duk wata ƴa mace da take da son za ta shiga wannan masana'antar.
Yauwa.
Idan Allah ya sa tana da miji, ta haƙura ta yi aurenta, shi ne zai cece ta duniya da lahira.
Ta haƙura?
Shi Allah da Annabi suka ce ta yi.
Ita masana'antar ba ta cece ta ba?
To ta ina za ta cece ta?
Wani.
Kullum ana zagin 'yan sana'an nan, kullum ana aibata mu, ana ɓata mu, a ce wannan, a ce wannan, wanda bai kai ba, wanda ka fi daraja, wanda ka fi tushe, ya zage ka, ya ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, duk wata shara da za a ɗebo ɗan fim za a zo a yaɓa ita.
To amma ba laifin ku ba ne ba, Baba Ari.
A to ta ina laifin namu?
Wataƙila da ba ku ba da, an ce sai bango ya tsage ai.
Ai tsaya ka ji, tsaya ka ji, ba wani bango nawa ne ya tsage kadangaren bai shiga ba.
Inda ba ku yi ba misali, inda ba ku yi ɗin ba mutane za su zo suna
Yanzu bango nawa ne a Abuja suka tsage ban ga kadangaren ba. A nan Kano ma akwai bangwayen da suka tsage kadangaren bai shiga ciki ba.
Ba daga cikin gida ne abin yake faruwa ba, Baba Ari, misali ana ganin wasu daga cikin jaruman suna aikata wasu abubuwa.
A ni ina so ka gane.
Bari mu ji ga wani ya shigo a kan layi.
A'a ba wani.
To shikenan.
Salamu alaikum, da muke tare.